Irin mutane ne masu ƙeƙasassun zukata da busassun idanu da horarrun kunnuwa. Wa'inda da suka shiga makarantar IMN aka horar da su, sai suka fito a matsayin tatattun shaidanu marasa kunya. Allah ya sa ku riƙe wannan jumla ɗin tun daga asali. Ba su da kunya, ba su da tsoro. Sai ce wai shi malam ɗin bai sani ba. Ashe an riga an yi wani akan wannan yarjejeniya aka sako shi. Wata rana kawai ya fito zai wa'azi, sai ga jami'an tsaro sun zo sun same shi. Sun samu wa? Sun samu malam, malam mai rai fa. Yanzu haka yana nan da rai. Sai jami'an tsaro suka ce mashi, yaya haka kuma? Sai ya ce, me kenan? Waye ce haka? Waye ce me kenan? Sai suka ce mashi, ai an yarjejeniya da kai. Dan Allah kai za ka yi wannan labarin? Za ka tara mutane ka dinga ba su irin labari haka? Kuma ka tabbata ba ka san shi ba labarin. Amma sai ka tsaya kana gaya wa mutane shi. Sai malam ya ce, me ya faru? Suka ce, ai mun yarjejeniya da kai akan cewa za a sake ka amma ba za ka ƙara yin wa'azi ba. Sai ce, a yaushe? Sai suka fito mashi da takarda. Da wayanda suka sa hannu, sai ga wane da wane. Wane wanen yanzu a nan wurin ya wuce Mustapha da irin muryar usulubin malam Zakzaki. Musamman ma wane. To shi wannan wane ɗin kila shine Sanusi Koki. Kila wannan wanan Sanusi Koki ne kila. Me ka ce? Okay. Zai ya dawo ku kila. Kila ko ba ku saurari jawabin sosai ba. Wannan musamman wane ɗin kila Sanusi Koki yake nufi. Abokan gaban shi 'yan motsi. Kawai sai malam ya gani. Ya ce kuma farkon ma inda tanakuzat farkon wallahi malam kwata-kwata bai san da wannan takardar yarjejeniyan ba sai da Malam Yakubu ya je ya ziyarce shi. Shi yasa tun asali dama aka hana shi ya ga malam nan. Me kace?
Ya fitar da abin da yake so ya maya.
Tun farko abin da ya sa dama aka hana Yakubu Yahaya ya ga malam Zakzaki shine kada saboda shi wannan takardar ta je hannun shi. Kuma ya ce wallahi da ya ga malam nan ya bashi takardar. Da Allah wannan jawabin yayi ne da wace manufa? Manufa kare malam. Ya yayyabe dukkan jawabin nashi da ƙarerayi. Kuma dama haka suka saba, haka aka ɗora su. Don ya kare malam. To sai wasu waɗanda suke abokan gaban shi sai suka je suka gaya ma malama Zina wani ɗan sakan kaɗan, ba su ma saurara ba. Ko a group ta gani ma, a group ta jana tattaunawa. Shi kenan sai ta taso ta yi wannan minti 9 da. Yanzu kun shiga kan sura? Kun shiga sura yanayin yanzu abin? Kun fahimta? Sai ta hau kan wannan minti sai ta yi wannan minti 9 din. Shi kenan su Sanusi Kokin sai suka ce sun dakatar da Ali Rimin Gado. Su kuma 'yan Rimin Gado 'yan ɓangaren suka ce to su siyasa ba ta dora shi ba, siyasa ba za ta sauke shi ba. Kuna ji na sosai? Kuma wai shi malaminsu ne, ban san ko malaminsu akan me ba. Malaminsu ne a me? Wai ya je daura ya saci, ya yi fada, ya yi irin wannan dauran fata wadda suke zuwa Lebanon ba wani abu ne ba. Ya taɓa sace 800,000 lokacin Malam Turi, ya yi kaza, ya yi wane ne waye da sauransu. Bayan da za a yi mutum ya kawo man labari irin haka, Allah ya sani, kawai shi kenan sai in karɓa. Ko a cewa minti kaza ne, sai in ji wannan minti nan. Ko shi kanshi malam nan ya yi jawabi, sai ku yanzu ku zo ku same ni ku ce ma malam ya ce ku kuma shi kaza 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 kaza. Ku dai ku riƙe labaranku. Amma bayan da za a yi ku zo ku bani labarin malam ya ce kaza ko wani ma ya ce kaza, sai zama wai ni ba zan iya nemo wannan abun ne In ji shi ba. Sai in ɗora akan abin da aka bani labari, abin nan haka kawai clip ɗan kaɗan. Sai kai na dama da yawa. Kun lura? To shine tun daga ranar ake zage-zage. Ita Malama Zina din ba irin zagin da ba su yi mata ba. Allah fa ya ƙara fa, ba wai ina cewa abin, ina nufin wannan shine batun kaikayi ya koma kan mashakiyan da kake so kai magana kai da zan nake jin. Wani ya zo ya ce wai akwai wani sunan shi ko ramin kura ko namijin kura, namijin kura ko namijin kura, ko wane ne shi namijin kuran oho. Wai alhamdulillah ta ce Yakubu Yahaya ta san yana da mahaifi kenan. To ita wane ne mahaifinta? Ta faɗi sunan mahaifinta. To kuma wannan shine sakamako na waɗanda ba su san tarihi ba. Duk ba waɗanda suke wai sun san tarihin harka dan mabiya malam din ba na asali ba ne. Shi yasa shi wannan bai fahimta ba akan cewa Malama Zina tana amsa sunan mahaifinta ne ba mijinta ba. Kun ji ni? Sunan wa take amsawa? Mahaifinta, ba sunan mijinta ba. Haka zan bashi haka. In sun iya fasa baki sai su fasa. Ba ta ansa sunan mijinta. Haka muka hukunta tun daga asali cewa mace ta amsa sunan babanta, amsa sunan miji turanci ne da boko. Haka muka ce, daidai ba daidai ba haka muka ce, kuma haka yake nima a kaina. Duk da yake na ci sa'a suna na ɗin ya ɗan shigo kaɗan daga ƙarshe, amma ita akan dalili wanda yake a bayyane sosai sai ya zama cewa tana amsa sunan mahaifinta ne kawai, ba ta amsa sunan mijinta. Wannan ba wai ina yi don ita ne ba fa, don hakika da kuma tarihi da kuma asali. Amma Allah ya ƙara musu. Lokacin da suke yi man ba mana ba fa, ba su san za a zo wannan rana ba. Zan dawo zuwa gare shi wannan insha Allah, zan dawo zuwa gare shi. Ba su san abin da suke shukawa ba a lokacin. Sai wani ya zo, kaga wani wannan dan ɓangaren yan likimo kenan, sai wani dan motsi. Ina ba ku misalai ne, na san duk kun ga abubuwan da yawa. Sai wani dan motsi sai ya zo ya ce.